Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kara tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya, amma kamar kowane lokaci ba mu fara da karanto muku muhimman kanin labaran. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa Obasanjo shagwaɓi da cewa ba zai nemi ya sake zarcewa a mulki ba. Har yau za ku ji cewa ASUU ta ce ba ta da masaniyar zama da ministan ƙwadago akan batun yajin aiki. Har wa yau wani lauya ya tarwatsa kotun koli da shigar matsubbata. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Rasha ta ce 'yan Najeriya 38 sun mutu wajen taimakawa Ukraine a yaƙi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Qatar ta ce ba za ta lamunci baɗala a yayin gasar cin kofin duniya ba. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku gyara zama kuma ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada Prime Minister Boris Johnson na Birtaniya aniyarsa ta sauka daga mulki a shekarar 2023 bayan manyan zaɓukan ƙasar nan. Shugaba Buhari ya gaya Prime Minister hakan ne a yayin wata ganawar diplomasiya da suka yi a wajen taron ƙasashen renon Ingila wato CHOGM a ƙasar Rwanda. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar a ranar Alhamis ta ce Boris Johnson ne ya tambayi shugaba Buhari ko zai sake tsayawa takara, wataƙila don bai san yadda tsarin Najeriya yake ba, amma sai shugaba Buhari ya amsa da cewa ni na yi tazarce, a'a, ko wanda ya ƙoƙarin zarcewar ma ai bai ƙare kalau ba. Akan batun jagoran ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB kuwa, wanda Prime Minister ya tambayi shugaba Buhari kan hana Nnamdi Kanu ganawa da lauyoyinsa, shugaba ƙasan ya yi watsi da zargin, ya ce an baiwa Kanu duk wata dama da doka ta tanada don ya yi bayani kan abubuwa marasa daɗi da ya dinga faɗa akan Najeriya lokacin da yake Birtaniya. Shugaba Buhari kuma ya ƙi amincewa da batun ba da belin Kanun da ke tsare a yanzu haka. An ɗage shari'a tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu da mai ɗakin sa Beatrice Ekweremadu zuwa ranar 7 ga watan Yuli. Jami'an 'yan sandan ƙasar London a ranar Alhamis sun ce sun damƙe haɗa da tuhumar su ne a haɗin baki wajen kawo yaro ƙasar domin cinikin sassan jikinsa. A kotun majistare da ake yi musu shari'a, waɗanda ake zargin sun ƙaryata laifin da ake tuhumar su da shi. Mai shari'a Louis Sheard ya buƙaci ci gaba da tsare su har zuwa zaman kotun na gaba a wata mai zuwa. A ɗaya ɓangaren kuma, yaron da ake magana a kan shi yana nan cikin tsaro. Wata majiya da take da alaƙa da batun wadda ta buƙaci a sa kai sunanta ta ce ɗan Ekweremadu na fama da ciwon ƙoda kuma yana buƙatar a mishi da shi. Majiyar ta ce an samu mai bayar da ƙodar da ta tura shi ƙasar domin bincike da zumar ba da ƙodar. Har yau majiyar ta ƙara da cewa ƙodar bata yi daidai da ta ɗan Ekweremadu ba, wato bata yi daidai da wanda ake buƙata ba, inda aka buƙaci a dawo mai da mai ba da ƙodar zuwa nan ƙasa Najeriya. Inda matsalar take a cewar majiyar shine mai ba da ƙodar ya ƙi ya yarda ya dawo Najeriya, maimakon haka ma sai ya kai ƙara ga 'yan sandar ƙasar domin buƙatar kariya. Masu garkuwar da suka sace malamin kwalejin kimiyya ta Abdu Gusau a Zamfara, wanda kuma shine mai kula da harkokin ɗalibai na makarantar, wato Sunusi Halilu, sun kashe shi bayan an biya kuɗin fansarsa naira miliyan 5. An kashe Sunusi Halilu ne bayan kwashe tsawon makonni 5 a hannun 'yan ta'addan. Wata majiya ta bayyana cewa an ba da kuɗin fansa naira miliyan 5 a ranar Talata, inda aka kai wani daji da ke kusa da wasu ƙauyuka akan titin Kaduna zuwa Zaria. 'Yan ta'addan sun tabbatar da mutuwar tashin ne ƙasa da awanni 24 bayan kuɗin fansar, alamun da ke nuna cewa sun daɗe da kashe shi tun ma lokacin da ake kan cikin biyan kuɗin fansar nashi. An sace Sunusi ne dai shi da wasu akan hanyar ta zuwa Abuja domin kammala batutuwan da suka shafi hidimta wa ƙasa ga ɗaliban kwalejin. A ɗaya ɓangaren kuma, 'yan ɗaurin auren nan 29 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara su ma an sake su. Rahotanni daga jihar Nasarawa na cewa an yi garkuwa da shugaban jami'an 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Nasarawa Egon.
Rahotanni sun ce CSP Haruna Abdulmalik na sintiri ne a ranar Laraba da daddare tsakanin Eggon da Akwanga a lokacin da 'yan bindiga suka fara harbi ba ji ba gani kafin su yi awon gaba da shi. Wata majiya ta ce DPO ya samu labarin cewa 'yan bindiga na kai hari a karamar hukumar Nasarawa Eggon, kuma yayin da yake ƙoƙarin kai ɗauki ne 'yan bindiga suka sace shi. Al'ummar yankin sun bayyana CSP Haruna Abdulmalik a matsayin jajirtaccen ɗan sanda da ke taka rawa wurin tabbatar da tsaro a Nasarawa Eggon. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta yi watsi da labarin ƙanzon kuregen da ke ta yawo ta cewa tana da cibiyoyin rijistar katin zaɓe guda 21 a jamhuriyar Nijar. Wani wanda ya kira waya yayin ƙorafi cewa ya samu matsala wajen ƙoƙarin yin rijistar katin zaɓe a yankin Mushin na jihar Legas ya faɗi wa tashar Wazobia FM cewa hukumar INEC na da cibiyoyin yin rijista guda 21 a Nijar. Yayin ƙaryata batun a matsayin na ƙanzon kuregen, Mr. Rotimi Oyekanmi, babban sakataren shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce lokaci yayi da ya kamata a dinga hukunta mutane masu yaɗa labaran ƙarya. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ya ce ya ba wasu ba su samu wata sanarwa daga gwamnatin tarayya ba akan zama da ministan ƙwadago da nufin kawo ƙarshen yajin aiki da suke yi. Shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodeke ya faɗi wa manema labarai cewa ministan ƙwadago Chris Ngige ne ma ya yi watsi da tattaunawar, ya kuma dakatar musu da albashi, tunanin cewa hakan zai sa su sauya matsayarsu. A ranar Laraba ne dai Ngige shaida manema labarai cewa za su yi wani zama da wakilan ASUU ranar Alhamis da nufin kawo ƙarshen turka-turka da ke tsakaninsu don ganin cewa ɗalibai sun koma azuzuwansu. An dai shafe watanni ɗalibai na zaune a gida bayan gaza cimma matsaya tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU da kuma gwamnatin tarayya. Wani abu mai kama da wasan kwaikwayo ya faru a kotun koli a ranar Alhamis yayin da wani lauya mai fafutukar kare haƙƙin jama'a wato Malcolm Omirhobo ya bayyana a gaban alƙalai cikin kaya irin na gargajiya wato matsubbata. Omirhobo ya bayyana gaban alƙalan ne kan hukuncin da kotun ta yanke na 'yancin sanya hijabi ga 'ya'ya mata a makarantun sakandare na jihar Legas. A ranar 17 ga watan Yuni ne kwamitin mutane bakwai na kotun koli ya tabbatar da haƙƙin ɗalibai mata musulmi a jihar Legas na sanya hijabi zuwa makaranta ba tare da tsangwama ko nuna wariya ba. Kwamitin ya shafe hukuncin da wata babbar kotun jihar ta yanke na haramta ɗalibai mata sanya hijabi in suna sanye da kayan makaranta. Sai dai lauya Omirhobo ya isa harabar kotun a yayin da ake zama sanye da jajayen kaya da wasu kayan gargajiya a wuyansa da wasu dogayen fuka-fukai guda biyu a gashinsa, sannan kuma ya zana farin alli a idonsa na dama. Irin wannan shiga da ba a saba gani ba ta tilasta alƙalan barin zaman ɗakin kotun. Da manema labarai suka nemi jin ta bakinsa kan ko me yasa ya wannan shigar, lauyan ya sanar da 'yan jarida cewa sutura ta yi daidai da hukuncin kotun koli da ta ba da izinin tufafi na addini a makarantu, kuma yana da 'yancin bayyana kansa a matsayin mai bin addinin gargajiya. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare a yau labarin namu na cewa 'yan Najeriya 38 da ke taimaka Ukraine a yaƙin da take mamayar Rasha ne suka mutu a fagen daga, a cewar wani kundi da ma'aikatar tsaron Rasha ta wallafa wanda ke ɗauke da adadin sojojin da suka mutu. 'Yan Najeriya 38 daga cikin 85 da suka je taimaka Ukraine ne suka mutu, a inda 35 suka koma gida, 12 na nan suna ci gaba da yaƙi a matsayin sojojin haya. Wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron ta Rasha ta ce duk wada ɗimbin kuɗaɗe da gwamnatin Ukraine ke biyan sojojin hayan, hakan bai hana dakarun Rasha aika su barzahu ba. Sanarwar ta ci gaba da cewa tun da aka raba tsakanin Rasha da Ukraine, mutane 1,831 ne suka isa ƙasar daga Poland kawai da zumar yin yaƙi a matsayin sojojin haya, inda daga cikinsu 378 sun kwanta dama, a inda 272 suka arce zuwa ƙasashensu na asali. A cewa ma'aikatan tsaron ta Rasha, akwai sojojin haya 3,321 da ke da rai waɗanda ba a kai ga kame su ba ko kuma ba a kai ga kashe su ba. Tana mai cewa daga ranar 17 ga watan Yuni mayaƙa 'yan ƙasashen waje 1,956 ne Rasha ta kashe, a inda sama da 1,700 suka arshe zuwa ƙasashen su.
A labarin wasanni kuwa, Qatar ta haramta wa baƙi 'yan kallo yin casu ko kuma keɓewa da mutanen da ba muharramansu ba lokacin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022, yayin da ƙasar mai masaukin baƙi ta ce za ta tilasta dakatar da shan giya da jima'i tsakanin waɗanda ba ma'aurata ba. Ƙasar Qatar dai ta daɗe da haramta yin jima'i tsakanin marasa aure da kuma shan barasa a bainar jama'a, wanda ya daidai da aƙidar shari'a, kuma waɗanda suka karya dokar za su fuskanci hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 7. A cewar jaridar Daily Star, ƙasar na shirin aiwatar da dokar haramta shan barasa, keɓewa tsakanin waɗanda ba ma'aurata ba ga baƙi 'yan ƙasashen wajen da za su kasance a ƙasar domin halartar kallon gasar cin kofin duniya. Ƙasar dai ta tsaurara matakai, inda yanzu haka baya ga rashin cuɗanya tsakanin mata da maza wanda ba ma'aurata ba za su nuna soyayya a zahiri ba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin ne sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Suleiman Hassan. Ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar TV murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.